الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين ونحمدك اللهم على كل حال. Dan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, barkamu da saduwa a wannan guri mai albarka wanda Allah ta'ala ya ara mana dama muka yi zama a daidai wannan lokaci domin wata ƙwarya-ƙwaryar lakca ko faɗakarwa zuwa ga 'yan uwa, domin har kullum al'umman musulmi ba sa gajiya da wa'azi. Abin da ya sa, saboda addinin yana da faɗi. Karatu a addinin musulunci, faɗin da yake da shi, wannan ya sa duk halin da muke ciki yanzu na availability ɗin karatu da wa'azantarwa, har yanzu akwai inda ba je ba, har yanzu akwai abin da ba faɗa ba, kuma har yanzu al'umma suna buƙatar maimaita waɗansu karatuttukan. Fatan mu Ubangiji ta'ala ya yarda mu faɗi abin da yake daidai, ya ba mu ikon mu aiki da abin da muka faɗa din. Allah ya gyara halayen mai shirye da mu. ‘Yan uwa, kamar yadda na ambaci wannan zaman, wata ziyara ce nake so in kawo shi wannan majalisin, domin na farko a samu ta'aruf, sanayya da juna, ‘yan uwantaka ta ƙullu. Wannan ne dalilin da ya sa aka yi wannan zaman gaba ɗayansa. To akwai wani shehun malami masanin Allah zahiri wanda ya kai ziyara wani gari, kamar yadda na kawo ziyara nan, to shi ma ya kai ziyara wani gari, sai mutanen garin suka yi masa tambaya. Kun gane? Amsar da wannan shehun malami ya bayar ga wannan mutanen garin shine zai zama lakcan mu ta yau. Wannan shehun malami da nake magana shine a Sheikh Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham. Na ce shehun malami, amma babba ne daga cikin tabi'ai. Ma'ana tabi'i ne daga cikin tabi'ai da ake kira Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham ya kai ziyara garin Basra. Sai mutanen Basra suka yi wa Ibrahim bin Adham tambaya. Akwai yan uwa da muka tattauna matsalan nan da su, na nemi maimaita a nan gurin don muhimmancin abin a rayuwar mu ta yau da kullum da abubuwan da suke faruwa. Suka ce, shehu malami, muna da tambaya, kafin ka wuce garin nan ka ce maka ka ba mu amsa. Ya ce, ya ku mutanen Basra, me ya tambaya ku? Imam al-Qurtubi ya kawo wannan asar a cikin littafinsa. Kun san dai Imam al-Qurtubi shahararren malamin tafsiri ne a duniyar musulunci. Ya kawo ta a ƙarƙashin faɗin Ubangiji ta'ala, wa za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awati da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. A ƙarƙashin wannan ayar ya kawo. Sai suka ce masa, mu mutanen wannan garin da kake gani muna da wata matsala, muna ta roƙon Allah amma Allah baya karɓar roƙonmu. Kuma gashi mun buɗe Ƙur'ani mun karanta mun ji Allah ya ce ud'uni astajib lakum. Kun gani? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ne ya shelanta wa mutanen duniya ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Kai har ma ya faɗi wa'i, ma'ana azaba ga wanda baya roƙon, sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, waɗanda suke yin girman kai ba sa roƙona, sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga wutar jahannama Haka Allah ta'ala ya ce dakhirina, suna ababen korawa, yanda ake kora shanu a kara, haka za a kora 'yan wutar jahannama su je su zauna a ciki dindindin. Allah ka kiyaye. Sai suka ce to ga Allah ya faɗi haka, mu kuma ga mutanen wannan garin namu kullun addu'a muke, amma Allah baya amsa mana. Da Allah kun gane wannan ita tambayar. Yace mun ko, suka ce mun ko san maganar Allah gaskiya ce, tunda muka samu kanmu a ba a amsa tambayar mu, to mun san akwai wata matsala, amma fa mu ba mu san matsalar ba. A matsayinka na shehun malami muke so ko kana da wani istibsar, ko kana da wata shawara, ko kana da wani hange da za ka iya ba mu shawara. Kun fahimta? Jama'a, yanzu kun gane tambayar? A dunkule, Allah ya ce mu roƙe shi zai amsa mana, amma kuma mu muna ta roƙon ya ƙi amsa mana. Sai ya ce musu, ya ahala Basara, ya ku mutanen Basara, ya ce kaifa yastajibu Allahu du'a'akum wa qad matat qulubukum bi asharati amradin. Ta yaya Allah zai amsa addu'o'inku bayan zukatanku sun mutu da cututtuka guda 10? Kun gane? Suka ce aiki ja. Cututtuka guda 10, ya ce cututtuka guda 10 suka tattari suka kashe zukatanku, don haka kuke ta roƙon Allah, Allah ya ƙi kula. Suka ce ya shehu malami, to a taimaka a gaya mana cututtukan nan don mu san matakin ɗaukar. Wannan magana ce da ta gudana tsakanin shehun malami Ibrahim bin Adham da mutanen ina? Da mutanen Basra. Yanzu sai ka auna ka gani, shin wa'ancan cututtukan da wancan mutanen suke da su, mu mutanen da muke rayuwa a wannan al'ummar a yau muna da irin wannan cututtukan ko babu? Idan muna da su, ya za a yi? Ina fata an gane. Don haka ya ce musu na ɗaya, arabtumullaha wa lam tu'addu haqqahu. Kun san Allah amma ba kwa baiwa Allah haƙƙinsa. Suka shiru suna jinsa. Mai tambaya zai tambaya, menene haƙƙin Allah wanda waɗannan mutane ba su bayar ba? Sai mu tambayi Bukhari. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi ya ce, atadaruna ma haqqullahi alal ibad? Wai kun san menene haƙƙin Allah akan bayinsa, wa ma haqqul ibadi ala Allah? Kun san menene haƙƙin bayi ɗin akan Allah? Haƙƙin Allah akan bayinsa an yi abudu, su bauta masa shi kaɗai, wala yushriku bihi shay'a, kas su haɗa Allah da wani abun bauta. Wannan haƙƙin, jama'a, shine abin da yake neman ya shiga wani irin yanayi a wannan zamani. Ka samu musulmi ɗan shekara 50, 60, kun gane? Idan ya tashi addu'a sai ya haɗo da sunan wani tukune roƙi Allah. Suna nan. Kai suna nan suna roƙon mutanen ma direct, ba ma ya haɗa da sunan wani ba, bali na ma mutum yake roƙo biyan buƙatarsa. Mutum yana roƙon mutum. Akwai jinniya a cikin wannan tsarin. Akwai rashin baiwa Allah haƙƙinsa a cikin wannan tsarin. Kun gane? Suna nan suna faɗa a fili, su ambaci wani mutum su ce yana maganin bala'i. Su ambaci wani mutum su ce yana ni'imta mutane, yana iya yi maka arziki. Ban sani ba ko kun gane karatun nan. Ban sani ba ko abin da nake gani din ko ku kuna gani. Jama'a, kun gane? Ba za ka iya bai Allah haƙƙinsa ba sai ya zama yanda kake bautar Allah shi kaɗai. Lokacin da ka shigo masallacin nan ka ɗora goshinka a ƙasa, da wa kake? Da Allah. Wata irin gaisuwa ce kaimar wacce duk duniya ba wanda ake wa sai shi kaɗai. To yanda ka san za ka ɗora goshinka zuwa ga Allah shi kaɗai, to haka kar ka gaya wa kowa matsalarka sai Allah shi kaɗai. Karka roƙi arziki da sa'a da gamdagatar a gurin kowa Sai a gurin Allah shi kadai. Wannan shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wallahi baka kama wannan ba, kana nan kana ganin akwai wani mutum da karansa ya kai tsekon da shi ma zaka iya gaya mar matsala. Wallahi addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi ko fara ba kai ba. Wallahi baka fara ba. Duk sallarka, duk salatinka, zaka ambaci wani ka kai mar kukanka, baka fara addinin manzo Allah ba. Wannan kaɗan kenan daga cikin haƙƙin Allah akan bayinsa. Karatun yana da tsawo. Sai suka ce, to menene haƙƙin bayin kuma akan ubangijinsu? Shi kuma haƙƙin bayi akan ubangijinsu, Allah ya yi alƙawari haƙƙin bayi ne a kansa, wanda duk ya je gabansa a cikin ayyukansa ba shirka zai shiga da shi aljanna. In dai ka je gaban Allah kana mai tauhidi, to aljanna za ka tafi kai tsaye. Haka karatun yake. Jama'a mun gane? Don haka wallahi a wannan zamanin da muka shigo, ba abin da ya kamata majalisan ahli sunna da 'ya'yanmu da matanmu da duk wanda yake zama tare da mu, to karatun tauhidi ya wadace mu. Saboda an shiga shirka a cikin duniyar nan tamu wallahi. Allah ka kiyaye. Abu na ɗaya kenan daga cikin matsalolin mutanen Basra. Shin su kaɗai suke da wannan matsala ko har da mu? Wallahi za ka samu ɗan shekara 70 a nan ƙasar bai san bambancin Allah da Annabi ba. Bai san bambancin Allah da Annabi ba. Abinda Allah kaɗai ake gayawa sai ya ɗauka gayawa manzo Allah. In ka ce ba a faɗa, shi kuma sai ya ce kai ɗin mukin Annabi ne. Wannan ba ɗan ƙaramin haɗari ba ne. Ya ce matsalar ku ta biyu, wa za'amtum hubba nabiyikum wa taraktum sunnatahu. Kun riya cewa ku masu san annabi ne, amma kuma aiki da sunnar annabi ya gagare ku. Haka ya ce musu. Babu al'ummar da suke tallan san annabi a baki irin wannan al'ummar ta mu. Da kuri, da cika baki, da ɗaga hanci. Shi san annabin ma ya zama gado, ya zama na wasu. In sun ga dama su saka ka a ciki, in sun ga dama su kore ka. Ko ku gane zancen ba? Akwai waɗanda tuni an yanke hukunci an kore su daga wajen annabi. Ya riga ka sallah ka ce mamakin annabi. Ban taɓa ganin rashin adalci irin wannan. Ya fi ka karatun Qur'ani, kuma wai a hakan nan shi yana karatun Qur'ani kana kiɗa. Ba haka ake yi ba. Duk inda ka je ka tarar an mai da kai ana karatun Qur'ani, ana karatun hadisi, ana karantawa, ana fahimta, ana kwatanta aiki da shi. To wajen mutanenmu ne Ahlus sunna. Can fa waƙe-waƙe, raye-raye, ku duba abin da yake faruwa a watan nan. Dan ƙara dan ƙaran ƴan mata an zuba su akan titi far malam. Kowace tana ƙure malejin iskancinta, kuma daga ƙarshe wai wannan ɗin duk san annabi ne. Haka ake yi. Duk wanda yake kallon social media yana kallon abu. In ba ai a unguwa kuma ba ai a garin ku ba, to na garuruwa daban-daban ana ɗora a social media, zaka sha mamaki wannan abun a ce annabi ake yi wa shi. Ko da na faɗa a masallaci na ce ayi wa manzon Allah wannan abu, kuma al'umma su shiru. Wannan ɗin yana nuna kamar mun yadda wannan abu musulunci ne. An kuma ka faɗa a ce ka zage su, yanzu ya za a yi? Wallahi, wallahi da za mu shiru gaba ɗayan mu, mu da kanmu mun nuna ba mu san darajar addinin musulunci ba. Ko ba gane ba ne? Domin ƙazanta ce aka ɗebo aka yaɓawa addininmu, muka kasa cewa komai. Muna son addinin da ka ajiye motar ka nan, in ka ga yaro da ya kusa ya bi ta gindin motar zai karta, ƙyalewa kake yi? Da sauri za ka matsawa don zai lalata maka mota. To sai aka ɗebo shara, sai aka zo aka kwaɗa a addinin musulunci. In dai ku musulmin gaskiya ne, ya kamata ku gaya wa duniya wannan abun ba addinin manzon Allah ba ne. Kiɗa da rawa da karye-karye da yin abin da bai dace ba kala-kala gahi nan duka aka ce wai a ƙarƙashin san annabi yake. Wallahi ba shi da alaƙa da san annabi, kuma dole musulmi su faɗa. Menene san annabi? Ƙaunarsa a cikin zuciya, kwaikwayon sunnarsa, kishin addininsa, ba da gudunmawa wajen a tallata addinin annabi Muhammadu. Wannan shi ne san annabi.
Da haka ko ce aka yi a ba da taimakon masallaci, gwargwadon san annabin ka, gwargwadon yadda zaka bayar da yawa. Ba wani san annabi a gurin marwaci. Malam ya ce wa min alamati hubbil Mustafa tab'un fi sirr wal jahri la min kazibin bi fami. Yana daga cikin alamar san manzon Allah tab'un, shine biyayya gare shi, fi sirr wal jahri, a fili da a ɓoye, la min kazibin bi fami, ba ƙarya a baki ba. Ko gani? Ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, ya ce hadha muhalin fil qiyas badi'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ba zai taɓa yiwuwa ba kana sabawa Allah kuma kana bayyanawa a fili kai masoyinsa ne. Ba zai yiwuwa. Ka ce kai masoyin manzo Allah ne, kuma abin da manzo Allah ya karantar an nema a rayuwarka an rasa. Sai abin da manzon Allah ya hana shine yake ta maimaituwa a rayuwarka, shi muke gani ido da ido. Kuma a hakan wai da baki dan kafi kowa baki kai ne masoyin annabi, wanda bai wannan ba kuma makiyinsa. Wannan rinto har ina? Tilka idan ismatun ziza. Jama'a, mun gane? Idan da gaske ne san manzon Allah kake yi, shi manzon Allah da kansa da bakinsa mai albarka ya lissafa sahabbansa, ya ce masoyansa ne. Sun ba shi gudunmuwar da ba wanda ya ba shi, sun taimake shi ba irin taimakon da ba wanda ya mara, sun dafa masa, ba su taɓa gaddama da shi ba. Kun gane? Ba su kware mar baya ba. Duk abin da ya ce su yi, yi suke. Ɗazun nan mun ba da misali a masallaci, an jijji musu ciwo, amma manzan Allah ba su warke a ciwon ba, ba su kosha magani ba. Manzan Allah ce inda muka je aka ji muku ciwon nan, gobe za mu koma. Allahu akbar. Amma ba wanda ya tsaya a baya ya ce ni ban warke ba, ni ciwo nake ji, ni ina da matsalar targaɗe, ni kaza. Haka suka fito suka ce sami ina wa ɗana, mun ji mun bi, a koma ɗin. To in gaske ne kai mai son annabi ne, to sai mu ga soyayyar annabin ka irin nasu, ma'ana aikin ka bai saba da nasu ba. Da ka zo kake wannan biki, kake wannan gaɗarasa, kana wannan raye-raye, to tambayar da rami maka, sahabbai sun yi makamancin wannan? Kai, ba wannan zancen. Sahabbai masu kunya ne. Abinda aka sani a musulunci, mata Allah ya musu kunya, masu kunya ne. Ba wata mara kunya a cikin sahabbai. Kun gane? Saboda haka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine biyayya gare shi, shine kwaikwayon sunnarsa, shine ɗabbaka halinsa da rayuwarsa ta yau da kullum. A ga ƴan uwantaka a tare da mu, a ga zumunci a tare da mu, a ga riƙon amana a tare da mu, a ga gaskiya a tare da mu, a ga san juna a tare da mu. Wannan ne yake nuna mu mabiya manzon Allah ne. Kiɗa da rawa fa, shi manzon Allah shi da kansa yana neman tsari da wannan abun, domin ya ce waɗannan mizmar ko mazamir kayan kiɗa kenan, ya ce kayan shaiɗan ne. Haka manzon Allah ya faɗa. Ina fata an gane. Abu na uku jama'a.
Allah saurara.
Abu na uku ya ce wa qara'atumul qur'ana wa lam ta'malu bihi. Kuna ta karatun qur'ani amma ba ku aiki da shi. Jama'a, karatun qur'ani, duk wanda yake karatun qur'ani, shi qur'ani shine dustur na addinin musulunci, madogara, makoma. Duk abin da ka sani na tarbiyya, to usul ɗinsa yana cikin qur'ani. In ka karanta qur'ani, so ake haska maka zuciya, ka zama kana da imani, kana da sanin ya kamata, kana hango dokokinsa, kana yin ƙoƙarin ɗabbaka su. Ina fata an gane. A lokacin da mutane suka zama masu karatun ƙur'ani ba aiki da karatun, to sun shiga cikin wannan matsalar. Ku duba yadda al'umma mu suke jama'a. Na taɓa bai waɗansu ‘yan uwa labari. Na je wani guri baƙunta, na yi karatu kamar hakan nan. Wata mata ta zo mun, Ibo ce, Ibo. Ta ce ina malamin nan da ya karatu? Aka ce gashi can a jikin masallaci. Da kwanan abinci a hannunta, sai ta kawo mun, sai ta ce ka ci abincin, in ka gama cin abincin zan dawo ma tambaya. Kun gani? Ibo ce, Ta musulunta tun daɗewa. Ƙalubalen da ta zo min da shi, wanda yake da munasaba da wannan karatun da nake maka, sai ta nuna mun malamai ga sunan mahaddata Ƙur'ani. Ta ce waɗannan malaman duk da kake gani ɗan uwanka ne, amma ka san zaman da suke a nan? Na ce a'a. Ta ce shanun da ake satowa daga arewacin ƙasa nan ake kawo su ana sayarwa. Idan aka kawo wannan shanun na sata, dillali yana da kaso kaza, ɓarawo yana da kaso kaza, wa'ancan malaman da suke da dogayen carbuna suna da kaso kaza, su ne suke yin roƙon Allah, Allah ya rufa wa ɓarayin asiri. Ibo ce take mun wannan ƙalubalen. Littafin Allah Ƙur'ani suke karantawa su ce Allah ya bai ɓarawo sa'a. Wannan sun yi aiki da Ƙur'ani? ‘Yan kidnapping ɗin nan da duk muke magana, ga waɗansu nan sun shahara, waɗansu hawa ga ake musu ma saboda renin wayo da rashin kunya. Ko ka san cewa dukkaninsu suna da malamai? Suna da malamai waɗanda suke musu roƙon Allah, Allah ya ba su sa'a su ci gaba da cafke jama'ar manzon Allah. Wallahi suna da malamai. Wanda ya karanta Ƙur'ani sai ya zama zai karanta littafin Allah ya roƙa ɓarawo sa'a. Menene alaƙarsa da Ƙur'ani yanzu? Alaƙarsa da Ƙur'ani ba ta aiki ba ce. Jama'a kun lura? To mun iya karatun Ƙur'ani. Duk unguwar da kaje da akwai yara mahaddata. Amma practicing ɗin koyarwa Ƙur'ani a rayuwar yau da kullum shine abin da yake neman ya gagare mu. Jama'a kun gane? Idan da za a ce jiha kaza su ne suka yi winning a gasar Ƙur'ani ta ƙasa, jiha kaza suka ci. To da ya kamata in muka je wannan jihar sai mu ga kowa ya ka je fa za a kawo maka. Ai Ƙur'ani ya hana cin amana. Ai Ƙur'ani ya hana sata. Ai Ƙur'ani ya hana ha'inci. Su suka yi na ɗaya a ƙasa, to ya kamata a same su na ɗaya a gaskiya da riƙon amana. Kenan waccan cutar da ta samu mutanen Basara, sun karanta Ƙur'ani amma ba sa aiki da shi, kenan mu ma ta same mu. Allah ka kiyaye mana. Abu na uku na faɗa ku. Abu na huɗu, ya ce musu, wa arabtum anna shaytana aduwwan lakum wa lam tuharibu. Kun san cewa shaytan miƙiyinku ne, amma ba kwa ya ƙasa. Ko kun gane? Shaytan miƙiyinmu ne ko ba miƙiyinmu ba ne? Miƙiyinmu ne da nassosi, ba nassi ɗaya ba. Nusus na Alƙur'ani mai girma. Ubangiji ta'ala ya ce inna shaytana aduwwan lakum fattakizuhu aduwwa. Ko alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Allah ta'ala ya tallata mana Qur'ani, bai ɓoye mana ba, ya ce shi dan muke mu. Dan haka na yi alƙawari da ku, na gaya muku wannan ayat cikin surati Yasin ce. Alam ahad.